Ka san yanayin wannan ɗin ne, mai ne ya ƙare wallahi. Mun taho a mashin ne sai mai kuma ya ƙare.
Ƙasar nan ana karɓar kiɗa.
Kai, Allah dai ya kyauta.
Ka duba
Kai, shiru, ka ga da jan hula a ce ɗan siyasa ne. A'a, ka gani da jan hula a ce ɗan siyasa, na zo kamfen.
A'a, ba haka bane. Wallahi ka yanzu da an baka misali. Ka duba duk zumuncin da yake tsakanin gari A'a, gari da madara da ƙuli-ƙuli da madara da gyaɗa.
Shinkafa da wake. Da siga.
Da siga. Ka kalli zumuncin, amma wallahi da aka raba shi.
Wallahi da ya ba dole shi ba.
Yanzu yaushe rabon da kaga an haɗa gari da gyaɗa da madara da Sai dai wani sa'in ma ba ɗaya ne.
A hede biyu. Wallahi dai biyu.
Wallahi akwai wanda suke ci ba siga.
Inna lillahi.
Yanzu ba mafarki da naman kaza fa a Najeriya sai ka kwanta da alwala.
Wallahi to tallahi ko to shi yasa ka san wani lokacin ko mutane ko kawai dai Allah dai ya kyauta.
Jika Ladan. Yanzu Allah yaushe rabon da kaga jariri ya tumbaɗi? Inda yaushe a wannan ƙasar.
Wallahi to ai ba jaririn ba.
Wannan
Uban jaririn ma karɓar wuta yake ba yi ba.
Ba madara. Ina baka labari a wani abokina ne wanda muka yi sakandare da shi ba. Wai fa burinsa fa ya zama irin dakta wane ne, kawai na ji labarin wai shekaran jiya ya zama boka.
Ka gane sana'a bokan ce sun ce wallahi kuɗi take kawo.
Sana'a bokan ko? Eh.
Ba da ka ce a kawo kaza za a kawo.
Haka ne wallahi.
Amma kuma dai ƙarya ce na gaya ma.
To.
Alƙur'an dai ƙarya ce.
To yanzu wani.